نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Arrahiqil Maktum, mun tsaya a darasi na 59. Yau muna 9 ga watan 9, 2022, 13 ga watan Rabi'ul Awwal, 1444. Na? Ok, 9 ga watan 10. Muna 9 ga watan 10, 2022. Muna nan bayani akan yadda ta faru a yaƙin Uhud. Da yake ni ba ɗan ɗaukan albashi ba ne, shi yasa na manta da ma nawa ga wata. Mada ka tambayi masu ɗaukan albashi, sun riƙe kowace rana. Don haka sai ya zama muna bayani akan yaƙin Uhud da yadda aka fafata a shekara ta 3 bayan hijira, a cikin watan Shawwal, 15 ga watan Shawwal, ranar Asabar aka yi wannan yaƙi, wanda mun yi darussa sun fi 10 a cikin wannan yaƙi saboda faɗinsa da yawansa da kuma darussan da ya ƙunsa. Kuma yana cikin yaƙin da aka jima musulmi sosai rauni, ta yadda muka yi bayani a makon da ya gabata cewa mutum 70 ne suka yi shahada. Cikin mutum 70 ɗin nan da suka yi shahada, 56, 56 daga cikin, ko 65 kai, 65 daga cikin Ansar ne, ragowan kuma wato guda biyar kenan daga cikin Muhajirun. Sannan su ma daga cikinsu 41 daga cikin Khazraj, 24 kuma daga cikin Aus. To sannan kuma ta ɓangaren su mushrikai, a wata ruwaya an ce mutum 22 suka rasa, a wata ruwayan kuma an ce mutum 37, wanda ita ce ingantacciya. Kun ga kusan rabi ne nasu suka tafi, amma kuma duk da haka, saboda sarkin yawa a wani lokacin ya fi sarkin ƙarfi. Amma kuma Allah ta'ala ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Idan da taimakon Allah, kaɗan sai su nasara akan masu yawa, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar. Arruju'u ila al-madinati wa nawadirul hubbi wat tafani, komawa zuwa ga Madina da kuma yadda aka nuna zurfin ƙauna da sadaukarwa, domin waɗanda suka yi shahadar nan su 70 suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da dangi. To yadda za a kai musu labarin da yadda za a lallashe su, a kwantar musu da hankali cewa waɗannan mutane guda 70 da suka yi shahada ba asara suka yi ba. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna.
Farihina bima atahum Allah min fadlihi. Saboda haka Allah ya ce kada ku zaci waɗanda aka kashe su a tafarkin Allah sun yi mutu. Allah ya ce rayayyu ne a wajen Allah, kuma yurzaquna, ana azurta su. Wani gurin ma ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kada ku ɗauki waɗanda aka kashe su ku ce musu matattu. Wala taqulu, kada ku ce. Can la tahsabanna, nan kuma la taqulu. Ma'ana kada ku faɗa da baki, kada kuma ku ƙudire a zuciyarku ko ku tsammaci cewa dama ɗan adam in ma ya mutu fi sabilillah wa in ma ya ishu fi sabilillah. So ake karayu yadda Allah yake so ko ka mutu yadda Allah yake so. Idan mutum ya mutu yadda Allah yake so, to yayi kyakkyawan ƙarshe. A cikin littafin Ahkamul Jana'iz na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, ya kawo wasu alamomi guda 20 da 'yan kai wanda suke nuna alamomin cikawa da imani. Idan mutum ya yi irin mutuwa daga cikin waɗannan nau'in mutuwa, to ana ganin ya yi mutuwa mai kyau. Ka mutu kana sallah ko kana cikin yin sallah ka mutu, ka yi mutu akan aikin. Kuma sun ce dama al'insanu, shi mutum yana tsufa ne akan abin da ya ƙuruciya, kuma yana mutuwa ne akan abin da ya saba, kuma za a tashe shi ne akan abin da ya mutu. Haka in kana aiki mai kyau sai ka yi ƙarshe mai kyau, in kana aiki mummuna sai ka yi mummuna mara mai kyau, mummuna mara kyau. Saboda haka shi sa ake son mutum ya yawaita aikin alheri na fili da na ɓoye, saboda kowanne da ranarsa. Aikin fili wani zai gani ya koyi da kai, aikin ɓoye kuma babu riya a cikinsa, saboda ba ma wanda ya san kayi, ko baka gaya wa kowa ba, ko baka yi a gaban kowa ba, ko baka yi dan kowa ba. To irin wannan Allah yake ajiye maka sai ranar da baka da komai sai ka ga tasirin waɗannan ɓoyayyun ayyuka da mutum yake na ikhlasi tsakaninsa da Allah. Walamma faraga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dafani shuhada, bayan Annabi alaihi salatu wasallam ya gama binne waɗanda suka yi shahada su 70 ɗin nan, mun ce waɗanda aka dawo da su gida ma ya ba da umarni a dawo da su. Akwai wacce ta ɗauki mijinta da ɗan uwanta ta ɗora su akan raƙumi, ta yi musu mangala, wannan anan, wannan anan, ta hau tsakiyar raƙumin ta tafi da su gida. Aka tura mata cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda suka shahada a dawo da su inda suka rasu, a nan za a yi musu jana'iza. Ta yi kwana ta dawo da su. To yanzu a wannan darasi za ku ga yadda matan Madina suka karɓi ƙaddara na irin mazajensu da 'ya'yansu da danginsu da suka rasa. Ku ga irin mata masu imani, wanda dama sai kana da uwa mai imani, kana da mata mai imani, sannan za ka yi rayuwa da imani. Babarka ta maka tarbiya mai kyau, kuma ka yi sa'a ka auri mace ta gari, sai ya zama hankalinta ya mai da hankali akan yadda za ku rayu ku amfana duniya da lahira. Wasana'i alallah, ko mun ce Annabi ya yaba wa Allah. Mun ce idan musifa ta same ka, to mataki ɗayan huɗu mutum yake ɗauka lokacin da musifa ta same shi. Imma as-sakhtu, ya fushi da Allah, dan me Allah zai ɗora masa musifa, dan me zai rasa kuɗi, dan me zai asara, dan me zai rasa aiki, dan me ba shi da lafiya, dan me ya laluba a junsa ya ji ba kuɗi, me yayi, ya taiwa Allah tambayoyi. Wannan sai ake kira as-sakhtu. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakhtu. Idan Allah yana son mutane sai ya jarabce su, ya gwada su. In ya gwada su zai ji me za su ce. Wanda i yarda ya sallama wa Allah, to sai Allah ya bashi yarda. Wanda ya fushi sai Allah ya fushi da shi. To mutane sun kasu huɗu idan musifa ta same su. Wani raki, surutu, fushi, faɗa, duk ya dinga jin haushin ku kamar cewa rashin samun sa ku kuka jawo. Ya ta ganin masu arziki da masu wadata da masu murmushi da masu dariya su suka jawo masa. Tunda ya baya da shi, ya kamata a ce kowa ma ba shi da shi. Tunda baya samu, gani so yake ga kowa ma ya samu.
To tunda wani ya samu shi bai samu ba, sai ya dinga jin haushin waɗanda suka samu, kuma yana jin haushin Allah ta'ala da bai bashi ba. Wannan shi yafi kowa asara. Sannan na biyu, asabaru. Wani kuma zai daure ya cije ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musifa ta same shi, amma zai daure ya haƙuri ya haɗiye. Dama asabaru yana nufin maɗaciya, alhabs, ka tsare kanka akan wani abu, ka haɗiye wani abu, ka daure. Kamar da zaka sha maganin mai dauri ko mai ɗaci ko mai bauri, sai ka guntsa fuska ka haƙura don ka san amfaninsa. To haka haƙuri yake, daure shi ake yi, cije shi ake, riƙe shi ake, a yi shi. To wannan Allah ya ce wa Bashir sabirin, irin waɗannan ai musu bishara. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ce mu na Allah ne kuma ga Allah za mu koma. Na mu mallaka Allah ne. Inna mulkun lillah wa inna ila Allahi raji'un. To sai Allah ya musu bishara da abu uku. Yace ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Salawatun wa rahama wa hidaya. Za a samu salat da rahama da hidaya. Allah zai musu abu uku saboda sun yi haƙuri bisa jarabawa. Na uku su ne maƙamin rida. Mataki na uku shine ka yarda da wannan musifar, kama ji kamar ma bata faru ba. Ba ma alama a fuskarka, ba ma alama wani juriya ko wani a'a, baka ma damu ba, kawai ka ɗauka haka Allah yake tsarinsa, da haka ka karɓa. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Da tubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba wa min allazina ashraku adhan kathira. Dama sun san cewa wannan musifar za ta faru, da haka da ta faru ma bata dame su ba. Sannan Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Dan ka ce ka yi imani sai a ƙyale ka? Ai kowa ma sai ya imanin. In ba jaraba a cikin imani kowa ma yi zai. Da za a ce duk wanda ya imani da Allah zai samu kuɗi, duk wanda ya imani da Allah ba zai rashin lafiya ba, duk wanda ya imani da Allah ba zai ciwo ba, duk wanda ya imani da Allah duk abin da ya nema zai samu. Ka gaya mu wanda ba zai imani da Allah ba. Kowa ma cewa zai yi imani saboda ana samun duniya a cikin yin imanin. To amma da ya zama akwai jaraba, wani sai ya tsaya daga waje ya ce kai, wannan addinin kana sallah ma ba ƙyale ka ba. Na yi sallah, na yi roƙon shiru. To kaga sai ya zama jarabawa ita ce take tantancewa. Wale mahisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafiri. Wasana'i ala Allah wa tadarru'i ilaihi. Allah ya yi yabo ga Allah kuma ya kankan da kai ga Allah a wajen addu'a da muka karanta. Annabi alaihi salatu wassalam yayi doguwar addu'an nan wanda nace ya kamata kowa ya haddace ta. Allahumma lakal hamdu kullu, Allahumma la qabida lima basatta wala basida lima qabadta wala hadiya liman adlalta wala mudilla liman hadaita wala mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima a'taita ولا مقرب لما باعدت ولا مبعد لما قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم نسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم نسألك العون يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم إني آئذ بك من شر ما أعطيتنا ومن شر ما منعتنا. اللهم احبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك واجعل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق.
Wannan addu'a ka haddace ta, ka dinga karanta ta da daddare. In sarafa raji'an ilal Madina, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya koma Madina. Wa qad zahara lahu nawadirul hubb wat tafani min al mu'minat as-sadiqat, ga kuma alaman soyayya ta gaskiya da kuma sadaukar da kai daga mata muminai da suka karɓi kaddarar mutuwar mazajensu. To matakin ƙarshe ne ashkuru alal musifa. Musifa ta same ka, kai godiya. Allah na gode. Ba a baka ba fa, baka aka yi ba, hana ka aka yi, kace ka gode, saboda a cikin hanan ma akwai bayarwa. Ka kalli cewa wani hanin ga Allah, in ga Bahaushe ya yi hikima ya ce wani hanin ga Allah baiwa ne. To sai ka ce Allah na gode da baka bani ba. In aka baka kai godiya, dama ya kamata kai godiya an baka, to amma nan ba a baka ba kace ka gode. Sai ka tuno da Bahaushe ya ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Zahara min almu'minina fi asna'il ma'araka, wannan hali ya bayyana ga mu'minai a lokacin yaƙi. Laqiyathu fi tariqi Hamnatu bintu Jahash. Hamnatu bintu Jahash mata Annabi ce alaihi salatu wassalam. To amma akwai yayanta, dan uwanta Abdullahi bin Jahash, wanda muka ce tare aka binne su da Hamza a cikin rami guda. So da haka ita dan uwanta ne, kuma ita mata Annabi ce, da haka ita ma ta fito ta samu labarin mai halin mijinta da dan uwanta yake ciki. Sai Annabi alaihi salatu sai ya haɗu da ita, fanu iya ilaiha akhuha Abdullahi bin Jahash. Annabi alaihi salatu wassalamu, a Hamnatu ce, Zainab ce ashe mata Annabi, Zainab bintu Jahash ma ita Hamnatu matar wato Mus'ab bin Umair ce. Bayan abin ɗinsa kuma bayan ya yi shahada ne Abdurrahman bin Auf ya aure ta. Tana cikin waɗanda aka wa bulala 80 akan ƙagen Nana Aisha. Mun gaya muku cewa ita ta shigo ne ta taimaka ‘'yar uwarta Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash ita ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita kuma Hamnatu bintu Jahash ‘'yar uwarta ce. Abdullahi bin Jahash, dukkan su sunansu Jahash Jahash. Wannan akwai ma Habiba bintu Jahash, suna da yawa, ‘'ya'yan mutum ɗaya ne. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, wato Allah ya yi wa ɗan uwanki rasuwa. Fastarja ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wastaghfara lahu, ta ce Allah ya masa gafara. Kun ji ɗaya? Summa nu'iya ilaiha khaluha Hamzatu bin Abdul Muttalib, sai ce ta kuma Hamza ma wanda ɗan uwan mahaifiyarki ne, shi ma Allah ya masa rasuwa. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya masa gafara. Summa nu'iya laha zawjuha Mus'ab bin Umair fasahat wa walwalat. Da Annabi ya ce to ma mijinki ya rasu, sai ta ɗora hannu aka ta rushe da kuka. Kun ga alaƙar miji da mata. An ce mata ɗan uwanki ya rasu, ta ce Allah sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Ɗaya. Ɗan uwan mahaifiyarki ya rasu, ta ce Allah sarki, Allah masa rahama, Allah ya bashi, Allah ya gafarta masa. Za ka ce to mijinki ya rasu, ce me? Sai ta ɗora hannu aka ta rushe da kuka. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fasahat wa walwalat, irin kururuwa ɗin nan da ihu, ta rushe da kuka, shi ne ma'anan walwalat. Sahat ta ihu, walwalat ta balle da kururuwa da ihu. Faƙalu sai inna zaujal mar'ati min hala bi makanin. Sai da ce kai lalle miji da mata sai Allah, kana miji da mata sai Allah. Jana'iza uku, abin nan abu uku, ta'aziyya uku aka yi mata, amma ta ƙarshen ta fi ɗaukan hankalinta. Ke ɗan uwanki ya rasu, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kansa. To ɗan uwan mahaifiyarki ma rasu, ce Allah sarki, Allah ya ji kansa. Mijinki ya rasu, sai ta ɗora hannu ta rushe da kuka. Sai annabi ce tsakanin miji da mata akwai wani sirri da Allah ne kaɗai ya sani. Wa mara bi imra'atin min bani Dinar, sannan aka wuce da wata mata, ita ma ta zo ta ji labarin nata mijin. Wa qad usiba zawjuha wa akhuha wa abuha. Ita wannan ita ma ta rasa mutum uku a yaƙin Uhud. Ta rasa mijinta, ta rasa ɗan uwanta, ta rasa babanta. Falamma nu'ulaha, bayan an sanar da ita cewa mijinki ya rasu, ta ce ina Allah ji kansa.
Babanki ya rasu, tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kansa. Dan uwanki ya rasu, tace inna lillahi raji'un, Allah ya ji kansa. Sai tace ya manzon Allah? Allahu akbar. Tace manzon Allah dai yana nan lafiya? Haka ce eh. Tace sai na gan shi, hankali na zai kwanta. Malam, kun ga masu ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. An sanar da ita babanki ya rasu, dan uwanki ya rasu, mijinki ya rasu. Tace ya manzon Allah? Ku bani labari, shi ya yake, ya jikinsa? Wani dai abu bai shafi manzon Allah ba? Aka ce mata ita ce sai na gan shi tukunna, sai na ko kun faɗa ni dan ku kwantar min da hankali. Faqala ma fama fa'ala Rasulullah? Mai manzo Allah ya aikata, ina yake? Qalu khairan ya umma fulan. Suka ce manzo Allah yana nan lafiya. Wa huwa bihamdillahi kama tuhibbin, yana nan lafiya lau yadda kike tsammani. Qalat arunihi, tace sai kun nuna min shi tukunna. Hatta anzura ilai, sai na gan shi. Fa ushira ilaiha, aka nuna mata shi. Hatta ra'arhu, ta gan shi, tace kullu musibatin ba'adaka jalal, kullu musibatin ba'adaka jalal. Tace duk wata musifar da ba manzon Allah ta taba wa mai sauƙi ce. Allahu akbar. Mijinki ya rasu, dan uwanki ya rasu, babanki ya rasu, amma kina tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya yake ciki. Aka ce manzon Allah lafiya? Tace duk wata musifa in dai bata taba manzon Allah ba mai sauƙi ce. Ma'ana mutuwar mijinta mai sauƙi ne, mutuwar dan uwanta mai sauƙi ne, mutuwar babanta mai sauƙi ne, tunda manzon Allah ya fito lafiya. Kaga yadda aka dasa mutane imani da san Allah da manzansa. Turidu sagira, jalal din yana nufin sagira ya kaɗan ce. Waja ilaihi ummu Sa'ad bin Mu'az ta'adu. Sa'ad bin Mu'az shi ma yana cin wanda suka yi shahada, sai ga babarsa ta zo a su kwana da gudu. Wa Sa'ad akhidhu bil jabi farasi, shi kuma Sa'ad din yana riƙe da linjamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala ya Rasulullah ummi, sai ce ga babata nan. Fa qala marhaban biya, ce to barka da zuwanta. Wa qafala, ya tsaya. Falamma danat azzahabi bin Amr bin Mu'az, to ita akwai ɗanta da ya rasu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana haye akan doki, shi wannan sahabin ɗan nata yana riƙe da linjami. Sai ga ta rugo da gudu, sai ya ce ya Rasulullah ga babata. Sai ya ce to barkanta da zuwa. Da ta iso sai manzo Allah ya mata ta'aziyya cewa ke ma ɗanki guda ɗaya yayi shahada, Amr bin Mu'az, shi ɗan uwan Sa'ad bin Mu'az ɗin ne yayi shahada, amma shi ɗaya ɗan nata gashi nan ya dawo lafiya. Faqalat amma iz ra'aytuka saliman faqad istawatil musibatu. Yace ya Rasulullah, tunda dai na ganka lafiya to musifar ta zamo duk ɗaya, ba matsala. Allahu akbar. Ai istaqalatha, ta ga ƙarancin musifar. Suma da ahli man qutila bi Uhud. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya kuma sa aka kira tara masa waɗanda duk iyalan waɗanda suka yi shahada. Fa qala, ya ce ya umma Sa'adin abshiri wa bashiri ahlahum anna qatalahum tarafaqu fil jannati jami'an. Ya musu bishara, ya ce musu ku kwantar da hankalinku cewa duk waɗanda aka kashe ɗin nan Allah ya karɓi shahadar su, ga ma aya ya saukar. Qad shufi'u fi ahlihim jami'an. Kuma wanda duk ya shahada a wannan gurin an ba shi ranar alkiyama zai ceci mutum 70 daga cikin familinsa. Ranar alkiyama Allah zai ba shi list ɗin mutum 70 a cikin danginsa cewa duk su tafi aljanna ta hanyarsa. In ka ga an zara sunan mutum, shirka yake. Ma dan ka je ka yi taɓargaza ka yi laifinka, duk zaka ci albarkacin wannan ka wuce, sai dan ka yi shirka. In ka yi shirka wannan duk mushriki ba zai shiga list ba. Da makalla da haka duk yadda zaka rayu kakkai shirka ka yi. Duk wata alfarma da za a yi ma sai in baka shirka. Amma mutum ya mutu yana shirka, ba wata alfarma kuma da za a yi masa. To da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, to kaga ba magana wanda ba za a masa gafara ba ya samu ceto. Da haka ceto zai shafi masu cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda suka yarda da musulunci amma suna aikata laifuffuka, wani yana shan giya, wani ya tuba, wani bai tuba, wani to irin waɗannan musulmi ne. To su ne ake sa su a ceto, su ci albarkaci, su ci alfarma, a musu alfarma da izinin Allah da kuma yardarsa ga wanda za a ceta da Yardarsa ga wanda zai yi ceta. Ar-rasulu fil Madina, annabi ya dawo Madina. Nan ne ko? Qalar radina ya Rasulullah, tace mun yarda ya Rasulullah. Wa man yubki alaihim ba'da haza, to wa zai kare musu kuka bayan wannan? Wa man yabki alaihim ba'da haza? Summa qala ya Rasulullah ud'u liman khallafu minhum. Sai tace to ya Rasulullah, kai addu'a ga waɗanda suka wanzu daga cikin su. Fa qala Allahumma azhib huzna qulubihim, Allah ka tafi yadda bakin cikin zukatansu, wajibur musibatahum, ka kuma ɗinke musifarsu, wa hasinil khalafa ala man khulifu, kuma Allah ka kyautata mayewa a bisa waɗanda za su maye musu. Kamar yadda ake ta'aziyya a ce Allah ya ji kansa ya masa rama, Allah ya albarkaci zuriyarsa a bayansa, Allah ya kawo musu ɗauki. Dan faɗuwar mai gida malam ba ƙaramin musifa ba ce ga iyali. Wani yana da ƙananan yara, da idan ka ma ba a maka zumunta, balle ka mutu ka bar ƙananan yara kuma a ce baka ba musu komai ba. In ma ka ba musu koman, wani babba sai ya zo ya hankaɗe su ya kwashe tafiyarsa. Yanzu suka bugo min waya, ana nan ana ta'aziyar wani fa, ana nan ana ta'aziyarsa, wasu je sun haɗa baki sun zara miliyan 22 a cikin akawun ɗinsa. Na ce to ya za a zara kuɗi a akawun ɗin mutum? Su suka san hanyar da suka rashin imani. Wataƙila ko ya bashi code ɗin ne, ya bashi ATM, ko ya gaya masa wasu abubuwa da suka shafe shi, ya ce mi maza maza mu zara. Shi kuma irin wannan zarar, tunda za a kawo statement, bayan an zo ana ba aka ce a kawo statement, sai aka ga bayan rasuwarsa da ɗan kwanaki an zari kaza. Sai aka ce to aje a waye zara, aka je aka binciko shi, kuma ya zo ya ji kunya. Ba imani. To shi yasa addu'a ga mamaci da kuma addu'a ga zuriyarsa yana da mahimmanci. Wani ya mutu ya bar 'ya'ya da yawa, ga ƙanana, ga yara, ga abin nan, su kansu yadda za su zauna tsakaninsu, matansu haɗa kansu, 'ya'yansu haɗa kansu, a ci gaba da kula da tattalin arzikin gidan da iliminsu da maganinsu da suturarsu da waye. Shi ma kansa sai Allah ya kawo ɗauki da addu'a da za ka yi ta yi. Yanzu kowa da nasa. Da akwai zumunta, an kara su kana da 'ya'ya 10, sai ƙaninka ya ɗauki biyu, wanka ya ɗauki biyu, ƙanwa ka ɗauki ɗaya, duka ga an ɗaukan ma. To yanzu kowa da zai ɗaukan shi ma yana da biyar, yana da 10, shi ba ta kansa yake yi, ba zai iya ɗiban naka ba, shi ma yana neman wanda zai ɗiban man nasa. Na'am? To ka gani. To shi yasa yin addu'a ɗin yake da muhimmanci ga mamata. Wani yana da ƴan uwa, yana da dangi. Wani malamin ya ba mu wannan kisa ta fi shekara 30. Yana da ƴan uwa, yana da dangi, duk masu arziki da wadata, amma suka bashi shi cikin wahala, ba ruwansu da shi. Kuma sun sani, kuma suna da hali, kuma yana da buƙata, yana cikin wahala, ga iyali ya tara. Wani abokinsa ya ba shawara ya ce kaga duk dangin nan naka yanzu da za a ce za a ka mutu duk zuwa za su yi. Shawarar da zan baka kawai a sanar ka mutu kawai. To da aka duk aka buga musu waya, ana kuka, iyali suna kuka, me faru? Aka ce Allah sarki ya cika. Suka ce Allahu akbar, Allah sarki, Allah ji kansa. Kafin ka ce mai malam, an cika ƙofar gidan nan da motoci da ana jira a je a raka shi makabarta. Shi kuma ya riga ya filan da abokansa da iyalansa. Sai su leƙo su ce yaya, ce ana na ana shiryawa. Shi kuma yana tambaya wane ya zo, a ce saura, shi yana hanya. Wane fa, a ce shi ma yana hanya. Wane fa, a ce shi ya iso yana nan zaune, ce yawwa, in kun gama haɗuwa ku gaya min, za a fito da jana'iza. Da suka zo aka yi ta faki, wasu ba sun fara gajiya suna duba agogo, ce ku ƙara haƙuri dai ana haɗa shi. Idan suka gama haɗuwa kam, sai dai koci assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce yanzu kai ma ne dama kana nan, kai ma ashe kana nan. Yanzu jama'a kun ga fa irin dangin da nake da su, kun ga fa yan uwana, kun ga manyan motoci jama'a fa, duk waɗannan da aka yi fakin duk yan uwana ne. Yanzu Allah kuna da duk waɗannan kuka bani cikin wahala. To dama ba mutuwa ne ba, ban mutu ba, filan na shirya dan in ganku, za ku tashi ku tafi.
Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kafin ka ce mai an kira mitin. Kai me za ka yi masa? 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 Na'am? Ko kai ma za ka yi mutuwan ne? To kaga abin mutane akwai ban takaici da ban mamaki. Ba zumunta. Kuma dama Annabi alaihi salatu wasallam ya ga mana in alkiyama ta kusa tashi abin da za ya ruguje zumunta. Zumunta. Kuma ya ce la yadkhulu jannata qati. Mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Ko ibtida'an ba zai shiga da farko ba, ko kuma sai haɗu da gamansa. Tsoratarwa ce sosai. A ce ba ka shiga aljanna ba, ai abin tsoratarwa ne. وانتهى رسول الله مساء ذلك اليوم يوم السبت السابع من شهر شوال سنة 3 هجرية إلى المدينة. النبي عليه الصلاة والسلام يشغو مدينة رانا أصبر إنن دي 7 ga watan Shawwal shekara ta 3 ilal Madina. Da mun ci akwai saɓani akan wace Asabar ce, ta 15 ce ko ta 7. Walamma intaha ila ahlihi, bayan ya kai gida, nawala sayfahu ibnatahu Fatima, sai ya miƙa wa Fatima takobinsa. Fa qala isli an haza damahu ya bunayya, ya ce mata ki goge jini, ki wanke jinin jikin takobin nan. Fa wallahi laqad sadaqani yau, shi wannan takobi ya wato yi min gaskiya a yau. Wa nawalaha Ali bin Abi Talib sayfahu fa qala ya wa haza aidan faksili anhu damahu, ya ce ni ma ga takobi na ki wanke min ita. Fa wallahi laqad sadaqani yau. Arsula in kunta sadaqta alqitala laqad sadaqa ma'aka Sahal bin Hunayf wa Abu Dujana. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce Sayyidina Ali, idan ka yi gaskiya a yaƙi, to su ma waɗannan sabon guda biyu da Sahal bin Hunayf da Abu Dujana su ma sun yi gaskiya a filin daga. Qatalal fariqaini, mutum nawa aka kashe wa kowane ɓangare? Ittafaqat jullu ruwayat, mafi yawan ruwayoyin da suka faɗi yadda aka yi yaƙin Uhud, ala anna qatlal muslimina kanu 70. Kusan ruwayoyi sun haɗa kan cewa musulmi a jumlace sun yi asarar mutum 70, ko kusa da 70 ko sama da 70 kaɗan. Wakalatu agalabiyatu sahiqa min al-ansar, mafi yawan waɗanda suka yi shahadar nan daga cikin ansar ne. Faqad qutila minhum 65 rajulan, su kaɗai 'yan gari kenan su rasa mutum 65. 41 min al-Khazraj wa 24 min al-Aus, 41 daga Khazraj, 24 daga Aus. Wa qutila rajulun min al-yahud, akwai mutumin da aka kashe cikin Yahuda nan wanda muka yi bayanin cewa ya zo ya ba da gudunmawarsa. Me sunansa muka ce? Sunan ba Yahudan nan wanda ya tara Yahuda ya ce musu ku zo ku taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce yau rana Asabar ce, mu ba za mu je yaƙi rana Asabar ba. Mukhairiku, Mukhairiku, Mukhairiku sunansa Mukhairiku. Shi Usairimu shine, Usairimu shine mutumin nan da ya ce ya ƙi musulunta da farko, sai da aka fita yaƙi sannan ya biyo kuma a matsayin ya musulunta. Sai kuma wannan Quzman shine wanda shi ɗan daba ne, shi ɗan daɗi bindiga ne. Kawai in suka ga ana kashe mutane shi ma ya shiga layi, ɗan daɗi kashe mutum ne shi. To da haka sai ya zama wa qutila rajulun min al-yahud. Wa amma shuhada'ul muhajirin fa kanu arba'ata faqat. Waɗanda suka yi shahada ko ta ɓangaren muhajirun su huɗu ne, wata ruwayan su shida, sai wannan ba yahudan guda ɗaya. Wa amma qatalal mushrikina faqad zakara Ibn Ishaq annahum 22 qatilan. Su ko ta ɓangaren waɗanda ba musulmi ba, su Qurayshawa, mutum 22 ne a ruwayan Ibn Ishaqa. Walakin al-ihsa ad-daqiq, sai dai mala ya ce bincike na kwakwafi na kwakwaf, ba da ta'amiqin nazar, bayan zurfafa bincike, fi jami'i tafasilil ma'araka, cikin wato tantance da dukkan ɓangarorin yaƙin, allati zakaraha ahlul magazi wa siyar, wanda masu rubuta yaƙi suka rubuta, wallaci ta tazammanu zikira qatlal mushrikina fi mukhtalifi marahil alqital, yufidu anna qad adada qatlal mushrikina 37 la 22, wallahu alam.
Ya ce bincike na kwakwafi ya nuna cewa adadin waɗanda aka kashe wa ɓangaren kafirai mutum 37, ba iya 22 kamar yadda Malam Ibn Ishaq ya kawo ba. Halatu tsabari fil Madina, sai kuma halin emergency, me ake kiransa in gari ya rikice ina, me ake dokar ta ɓaci? A state of emergency. A state of emergency a hana kowa fita ne, amma halin tsaro a ce an sa tsaro, an zafafa tsaro, an kafi ko shine a hana, a sa doka mai tsanani a hana shige da fice. To saboda an dawo daga yaƙi a cikin jini, kuma rauni ya bayyana a zukatan wasu, musamman munafukai sun koma majalisar suna ta dariya. Fita yawa wani maki ya ce ai yanzu suna halin kakanika, ya kamata mu je mu karasa su. Da haka sai sahabbai suka zama kowa ya zauna a cikin shiri, ya zama suna ta zirga-zirga, suna yin patrol, suna patrol, suna zagaye su shiga su fita, saboda su tabbatar cewa wani bai zo ya afka musu a cikin wannan hali ba. Bisa Allah ta'ala ya ce allazi nastajabu lillahi war rasul min ba'd ma asabahum al-qarh, bayan ciwo da rauni da miki, kuma duk da haka Allah ya ce a fito, suka ƙara fitowa. Da aka tashi za a ƙara fitowa, ba a ce sababbi su fito ba, sai Allah waɗanda suka ji raunin nan su fito. Wani har ya ji an ɗaure masa, ya kwance ɗaurin ya sake fita. Wani a karye yake, ya fito da karayar. Wani ya yi targaɗe, wani an fasa maka kai an ɗinke gurin, ya kwanta zai fara jinya, aka ce an ce a ƙara fitowa, sai ci to ga mu nan. Shi sa Allah iya bai su ya ce allazi nastajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahum alqawl lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Batal muslimuna fil Madina lailatal ahad, muminai sun zauna a daren Lahadi الثامن من شهر شوال سنة 3 بعد الرجوع من معركة أحد, bayan dawa daga yaƙin Uhud. Wa hum fi halati tsawari, suna halin wato ɗarɗar. Batu sun kwana, wa qad an haka hum ta'abu, gashi suna cikin gajiye, a gajiye suke. Wa nala minhum ayu manal, gashi kuma wato wahalar ta kai musu ƙarshe. Ya harsuna an qabal Madina, suna tsare ƙofofin Madina, wa madakhilha da mashigarta. Wa yahrusuna qa'idahum al'ala, suna kuma ba da kariya da tsaro ga shugabansu na ƙoli ƙoli, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khassatan a keɓance. Idh kana tatala haquhum ashubahat min kulli janib, domin suna cikin halin rashin kwanciyar hankali ta kowace fuska. Cewa dama na gaya muku Abu Sufyan ya ɗauki hayar wani mutum ya ce je ya yaɗa jita-jita. Daga naka fara kafa farfaganda da yaɗa jita-jita. In ana son a tsorata ka ko a firgita ka, sai a je a yaɗa labarin ƙarya. Sai ce ku je cikin gari ku gaya musulmi cewa ga mu nan, bayan ba sun tafi gida don kasu zauna lafiya, ku ce ga mu nan mun juyo, a firgita su. Ya fa tafiyarsa gida, amma ya ba wasu kuɗin cewa su je su sanar cewa ga su nan sun juyo. Kaga su za su tafi gida, su kuma nan suna halin tsoro. To wannan shine waɗanda aka ba su aikin kwangilar yaɗa tsoratarwa ga musulmin. Maimakon musulmin su tsorata, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, suka ce kai wallahi ku shiga taitayinku, jama'an nan da suka yaƙe ku suka kashe muku mutum 70 sun je sun ƙaro wasu mutane, sun yi dandazo, sun yi taron dangi, sun sake tahowa. Fazadahum imana, sai suka ce to a shirye muke, su iso. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kisa duk musibar da ta taso maka, in ka sa hasbunallahu wa ni'mal wakilu a gaba, sai ka karya ta, sai ka ga bayanta. Me ma'ana hasbunallahu? Allah ya isa, Allah ya isa. Yanzu aka ce wanda ya maka Allah ya isa, to ya ɗauke fayil ɗin shari'arsa daga duniya ya mai da shi sama. Wasu na kama Allah ya isa ba wani abu ba ne, sai a ce shi bai iya koyi ba sai dai Allah ya isa.
Kaji Allah ya isa ma ta zama wani abu wai bai iya koyi ba sai dai Allah ya isa. Bai da ƙarfi, in aka cuce sai dai ya ce Allah ya isa. Kai ka san ku Allah ya isa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arsh. In ka ce hasbunallah, da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, me yace? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ba shi da kowa sai Allah. An fi shi yawa, an fi shi ƙarfi, an yi taron dangi, an ɗaure shi, an hunna itace, an ci a cilla shi, a ƙona shi. Kuma shine mai wa'azi kaɗai a garin. In aka ƙona shi, wasu ba za su yi imani ba. Sai ce Allah ka isa fa. Allah ce na isan kuwa. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta da na ƙona, kake ƙona Ibrahim. Ashe ita kanta ƙuna karɓar umarni take yi take ƙuna. Idan aka ba ta umarnin ta cire ƙunar, sai ka ga ba ta ƙuna, sai ka shiga wuta ma ka dinga rawar ɗari. Idan mai sa ƙuna ya cire ƙuna daga jikin wutar. Ci daban, ƙoshi daban. Idan Allah ya cire maka ƙoshi, sai kai ta ci baka ƙoshi ba. Zaƙin ruwa, Allah ke sa maka zaƙin ruwa. In ya sa maka wani ciwo, sai ka ji ana baka ruwa kana ɗaci ɗaci. Malam, shi yasa in ka samu Allah ka samu komai, in ka rasa Allah ka rasa komai. Kaka kuskura duk faɗan da za ka yi, kaka yi da Allah. So da in wuta ta yi wuta, gurinsa za a koma. To in shine abokin faɗan ka, ka shiga uku. To kaga abinda ya faru kenan. Maimakon su tsorata suka ce hasbunallahu wa ni'mal, sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Innama zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Shaytan ne yake kawo jita-jita don ya hana mutane, ya sa su halin ɗarɗar da faɗuwar gaba da firgici da rashin zaman lafiya. To nan shine ƙarshen ƙarshe na yaƙin Uhud da abubuwan da suka faru, malam ya karkasa su. Idan muka ɗan yi bita, za mu ga mun yi amfani da shafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Mun karanta shafi 33 akan yaƙin Uhud kawai. Mun yi darussa kusan 15 a ciki. Sau da wannan yaƙin, idan musulmi ya fahimci ga yadda musulunci ya fara, ga waɗanda suka kafa musuluncin, halin da suka shiga, to da shi za ka dinga auna taka rayuwar na samunka da rashinka da farin cikinka da baƙin cikinka. Duk abin da Allah ya maka ba za ka damu ba, kuma za ka san komai daga Allah ne. In damuwa ta same ka, sai ka gaya wa Allah. In abin farin ciki ya same ka, ka jingina ga Allah. Ba za ka bari baƙin ciki ya kashe ka ko damuwa ta kashe ka, saboda kana da misali. Shi yasa Allah ta'ala duk labarin annabawan da ya ba alƙur'ani sai ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadzal qur'an faqasusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Da Allah ya ba mu kissa Annabi Yusufa da ƴan uwansa, sai Allah ya ce akwai darasi ga masu hankali a cikin labarin Annabi Yusuf da ƴan uwansa. Yadda zaka ga matsala tun daga cikin gida take farawa, yadda zaka fuskanci matsala daga danginka, ka fuskanci matsala a rayuwa. To wannan ba ana karantawa ne kawai an ce Allah sarki Annabi Yusuf ba, a'a, irin wannan rayuwa ya kamata ka ɗauko in ta faru gare ka, sai ka ɗauki misali daga abin da ya faru. Da kuga yanzu tun daga fitowa yaƙin nan har zuwa nan gurin, za mu ga cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya yi tsari iya tsari, kuma sahabbai sun yi biyayya, kuma mun ga illan munafukai wanda an fito da su suka janye, suka janye su 300 suka janye cikin mutum 1000 da aka fito da su, Za a fuskanci mutum 3,000 a kan hanya, suka ce su sun fasa. Maimakon su ce sun fasa tun a gida don su karya zuciyan wasu, sai da aka ci rabi sai suka ce gaskiya mu mun yi mitin, ba za mu isa ba, mun ba da shawara ba ɗauka ba, da haka za mu koma. Suka juya suka koma. Iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala, har wasu daga cikin mu'minai su ma suka so su bi su, sai da Allah wallahu waliyuhuma, Allah majibincin su ya kare su. Kuma da aka je wata jaraba da Allah ya mu'minai, da aka je ko ba a yi nasara ba, suka suna kun ji ba, dama mun faɗa, law kanu inda na ma matu wa ma qutilu, da sun bi shawarar mu sun zauna a gida, da ba za a ji musu rauni ba, za a kashe su ba. Shi sa ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Allah ce haka za ku ce, to idan mutuwa ta zo an kira ku lahira, ku ce ba za ku ba, za ku zo ku tarar da ni. Amma abu sauƙi shine kakka mutu. In dai baka son haɗuwa da Allah, to kakka mutu. Don ko ba za ka mutu ba, ka je kai duk abin da ka ga dama. Amma dai ka san za ka mutu, to za a gayyace ka gaban Allah, za ka zo ka yi bayani. To kaga ai ba wata dabara. Yasa wani ya zo ya samu wani malami, akara makalla, ina son kai min nasiha. Yace to ga abu biyar. Yace in dai har ka san saban Allah za ka yi, to kakka ci ka sha daga arzikin Allah, ka daina cin komai, ka daina shan komai. Ta aka makalla, ko ba za a iya rayuwa ba a ci ba a sha ba. Yace to wato ka ci arzikin Allah kuma ka saba masa, kai ma ka san zama haɗuwan ku ce ba za ta yi kyau ba. Sai ce to na biyu, in har za ka yi saɓan Allah, to ka je gurin da ba na Allah ba. Duk gurin da ka san ba na Allah ba ne, to je ka can kai saɓan Allah. Sai ce akar makalla, akwai gurin da ba na Allah ba? Ai ko ina na Allah ne. Yace wato ka ci arzikinsa kuma a gurinsa ma za ka yi masa saɓan. Yace to na uku, ka je inda baya ganin ka, je kai saɓan ka a can. Ka je inda ka tabbatar Allah baya ganin ka, ka yi saɓan ka a can. Sai ce ai ko babu inda zan je inda Allah baya gani na. Sai ce to na huɗu, in mala'ikan mutuwa ya zo kiranka lahira, ka ce ba za ka ba, ka ƙi. Na'am, zai yiwu? Ya ce kuma an je lahira an ce ka tafi ta, ka ce ba za ka ba. Ya ce aka raba kalla, duk abin da ka faɗa ɗin na biyar ba wanda zai yi. Ya ce to yawwa, dama haka nake so ka ce a ƙarshe. Ka ci arzikin Allah ka sha, inda kake saɓan gurinsa ne, yana ganin ka, kuma ya kira ka ka zo, kuma ya ce ka tafi ta, dole ka tafi. To wallahi ku shirya da shi tun anan. Na gaya ma gaskiya, ka shirya da Allah, ya fi ƙarfinka. To kun ga a taƙaice ya shiryar da shi cikin hikima. To nan shine ƙarshen wannan darasi. Sai mu tashi gazwatu Hamra'il Asad. Wani yaƙi ne sunansa gazwatu Hamra'il Asad, bayan an yi yaƙin Uhud aka yi shi. To Allah ya ba mu dacewa. Rahim. Muna da tambayoyi guda uku. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam Allah ya saka da aljannar firdausi. Malam don Allah, da bashin kati na MTN da ko bashin kuɗi na banki da POS charges, menene a alaƙa kowane da riba? To gaskiya ni a yanzu ban shiga bincike akan duk waɗannan abubuwan na zamani ba. Ni kawai ina karanta shari'a yadda ta zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban samu lokaci ina auna shari'ar da kuma sababbin abubuwa da suke zuwa na zamani ba. Amma ina ƙoƙarin tattara littattafai da rubuce-rubuce da aka yi a wannan ɓangaren, da kuma binciken masana da shawarwari da nadawat da tarurruka da aka yi domin kallon irin waɗannan matsaloli. Shi yasa ban fiya kutsa kai a cikinsu ba, don za ka yi magana akan abu ya kamata ka san shi da kyau sosai, don kada fatawarka ta zama bata faɗa kan abin sosai ba. To shi yasa duk waɗannan abubuwan Ban fiya yin magana a kansu ba, amma dai na san wasu ƙa'idodi guda huɗu wanda da su ne malamai suke auna duk wani cinikayya don a gane halaccinsa ko haramcinsa. In dai an samu ɗaya daga cikin abu huɗu a cikin kowane nau'i na business, ko ka san kalarsa ko baka san shi ba, kawai ka ce haramun ne. Na farko, riba. Ya kamata ka san meye riba don ka san shin akwai riba a cikin wannan abin ko babu. Na biyu, alƙimar. Abin da ake kira ƙimar, caca, cacantaka, ai caca a cikin abu. In akwai caca, kamar yanzu misali, da waɗannan ƙa'idar ne malamai suka rushe inshora, musamman life insurance. Suka ce a cikinta akwai caca. Caca shine kamfanin da kai yarjejeniya da shi zai maka inshora, zai dinga karɓar kuɗi ne a hannunka muƙabil na in kaya asara zuwa shekara kaza. Idan shekarun suka ƙare na inshora ɗin baka yi asarar ba, to duk kuɗin da ka saka na wannan kamfanin ne. Idan kuma ka fara sakawa bisa yarjejeniya sai asara ta shafe ka, to wannan kamfanin insurance su za su biya ka wannan asarar da kai. Wato kamar siyar da asara ne da siyan asara. So za ta iya kan musu, za ta iya kan maka. Inda za ta kan maka shine ka gama biyan kuɗinka tsaf, period ɗin ya ƙare, baka yi asara ba, to kuɗinka sun sha. Yawwa, to kaga waɗannan abubuwan duka za su iya zama abin nan wato. To haka na ragowar. Sannan na uku, jahala. Duk abin da aka jahilci, kai da za ka sai abin baka san zurfin abin ba, ko wanda zai siyan maka bai san zurfin abin ma ba ma a ganinsa, amma an gina hukunci a kansa, ba a ganinsa, amma ba ka da ikon wanda ya sai maka ka ce miƙo min, kai ko ba ka da iko ya ce ba ni, ba miƙo min, ba ba ni. Amma ana ta tafiya, ana ta ciniki, ana ta siya, ana siyar da abin da in aka ce wanda ya siyar ina yake, babu. Kai da ka siya an ce ina yake, babu. To shi ake kira jahala. Sannan na huɗu, garari. Dama garari ya zama kalmar Hausa ma. Malamai sukan ba da misalin garari da kamar cinikin kifi a ruwa. Mutum ya ce zan yi nutso, ba ni 5,000, zan kamo kifi. To kaga a lokacin da ya ce maka zai nutso ka ba shi 5,000, zai iya kamo kifin da ya kai 5,000, zai iya kamo kifin da bai kai 5,000 ba. Kaga in ya kamo na daidai da 5,000, ka mai da kuɗinka. In ya kamo na sama da 5,000, ka shiga haƙinsa. In ya kamo na ƙasa da 5,000, kai kuma ya kaga caca ta shiga nan. Sai suke da misali kamar cinikin tsuntsu a sama. Tsuntsu zai wuce ya ce siyi, in ka siya zan kamo mashi, zan harbo mashi ko in kamo mashi. Kaga ba tabbas zai kamu ko ba zai kamu ba. Ko kuma nono a cikin hantsa, cewa ga hantsa nan, su yi nonon nan. A ciniki ba a tatso an ga lita nawa ba ne, sai an gama cinikin sannan a tatso. Ko kuma ɗa a ciki, mutum ya zo da dabba cewa ka siye ta, ka siyi ɗan cikin kawai. Duk waɗannan akwai me? To misali ne aka ba, sai ka ɗauko duk wani abu na zamani da ya kama da garari ka sa shi a ciki. To shi yasa waɗannan abubuwan guda huɗu, da riba, da caca, da jahala, da garari, su ne dalilin da ya sa aka rushe abubuwa da yawa da ake yi na mu'amala ta kuɗi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kawai abin da ake nema, su waye ƙwararru da za su ɗauko waɗannan abubuwan guda huɗu su bi dukkan mu'amalar da ake su ga babu ɗaya daga cikin waɗannan huɗun. Kaga dole sai ka ƙware a cikin sanin logar zamani. Sau da yanzu yadda ake kasuwanci, sai ga mutane suna ta ɗora hannu aka suna rushewa da kuka. Mutum ya je ya saka kuɗinsa, sai a rasa kuɗin. Mutum ya sai abu, babu abin. Yanzu wani bizina da wani ya taɓa yi, sai aka ce masa shi dai ya shiga tukunna sannan ya kawo mutum huɗu. Su kuma hudun ana so kowa ya kawo mutum huɗu, su ma hudun ana so kowa ya kawo mutum huɗu. Ya zo tambaye na ce ina cibiyar da ake business din? Ya ce a'a, ai online ne.
Na ce to waɗannan mutane ke tara su ba online ne? Kai an san ka kai ba online ba ne, kai kuma kana da mu'amala da wani online. Idan ya gudu da kuɗin mutane, kai kuma ba online ba ne, za a zo a same ka. Yanzu waɗannan da kake ga ana ta kawo ɗin nan fa dukkan ka za su dawo. Ka kawo mutum huɗu, ko ya kawo mutum hurhuɗu a cikin hudun nan, kaga sun zama hurhuɗu sau takwas. Su waɗannan takwas ɗin sun kawo hurhuɗu, hurhuɗu sau wannan adadin, su ma sun kawo. To ƙarshe idan wannan online ɗin ya gudu, su hudun farko wa za su riƙe? Kai. Huɗu hudunsu su kuma su riƙe su, huɗu hudunsu su riƙe su, duk musibar gabaki ɗaya kanka za ta dawo. Yanzu wata mata ta yi min waya ta ce, malam dan Allah kai mana addu'a, mun tara kuɗi biliyan 2, mu kusan 300 ƙungiyar mata, wata mata ta yi sama da su. Daga jin wannan ƙasar rashin gaskiya aka shirya. Na ce to yanzu kai baka ga kantin mutum ba, baka ga shagonsa ba, baka ga kayan ba, baka ga garanto ba, baka ga takaddar ma halaccin business din ba, CAC ko da kuma clearance na EFCC na ai wannan business din ba cuta a cikinsa. Duk ba wannan, kawai mutum ya zo maka online wanda da ba data sai ka neme shi ka rasa, kai kuma ga ba online ba. To ya ce to gaskiya akwai matsala, kuma hakan ta faru. Ƙarshe ya tattara kuɗaɗen mutane ya ba wani mutum, shikenan suka rufe site ɗin. Wani kuma aka ce masa ana sai da ƙasa tifa kaza, in ka zuba kuɗinka za su juya su juya su juya. Ga mutanenmu da son banza, kana ɗan cinikinka ka ɗauki kaya ka ɗora ka zagaya ka samu riba. So ne zo ya ce maka akwai motoci a Abuja guda 100 suna ɗebo ƙasa da yashi da siminti suna kaiwa wani guri. Kowace mota in ka saka kuɗinka ta ɗebo yashi tifa 100, ai maka wani lissafin iska. Shikenan sai a sako maka hoton motoci a online a tura maka, kai kuma ka zo ka sai da kayanka ka tura, a ce maka kawai kana zaune za ka ta jin riba. Shikenan sai ka ji shiru. Zira na ji a BBC ana ko ta fashe, wa me ya fashe ne? Fa'i ko? Ina rasa gane me ta fashe, aka ce wasu na murna ta fashe, wasu kuma suna jira ta fashe. Malamai da mutane mahaukata, in ka ce ina abin da ya fashe din baka gan shi da ido ba, me ya jawo fashewar tasa baka sani ba, ina abin yake baka sani ba. An siyawa da mutane wani tunani, an ɗora su akan wani abu, ana musu lissafin dokin rano. Duke da sai ka tare da mutum a ɗaki yana ta rusa kuka, me ya faru? Ya ce bata fashe ba. Sai ka tare da mutum yana ta dariya yana ta ihu, ba ko kobo a hannunsa, ba ko kobo a jinsa, ba ko kobo a akawun ɗinsa, amma yana ta ihu cewa ta fashe. Har yanzu ya ce kai dukkan ku na masallacin nan zan biya muku umara. Allahu akbar. Saboda bai ta fashe. To kaga waɗannan abubuwan suna buƙata a nutsu sosai, a yi bincike a kansu, saboda ba haka ba nan gaba mutane wallahi haukata su za yi. Za ga mutum yana tafiya yana duka, ka ce mai ce fashewa ta yi. Wani ya ce malam ina neman wasu abubuwa guda biyu amma na fi son ɗaya akan ɗaya, shin wace addu'a zan yi? Istikhara. Duk abin da kace biyu ne, sawa'un aure za ka yi, kasuwanci za ka yi, tafiya za ka yi, department za ka canza daga wani ka koma wani, wata sana'a za ka bari ka koma wata, wani gari ne za ka tashi ka koma wani, duka waɗannan yana buƙatar kai salatul istikhara raka'a biyu ka ba Allah zaɓi. Allah zan tashi daga Kano zan koma Sokoto da zama da kasuwanci da business. Allah zan yi aure, matan nan da zan auren akwai alheri. Allah zan canza course, zan canza kasuwanci, zan canza unguwa, zan canza guri. Duk abin da yake buƙatan canji ka roki Allah, ta yawa inda kake ya fi alheri, ko alherin saura kiri ya iso ka gaji ka tashi, kana tashi sai wani ya samu. To saboda haka waɗannan abubuwan suna buƙatan ai salatul istikhara. To ya ce na ji wani malami yana cewa mutum zai ga tasirin zunubin da ya aikata ko da bayan wasu shekaru ne. Amma malam menene ingancin wannan magana? Kuma malam ko da mutum ya tuba, shi zunubi shi'umi ne. Akwai zunubin da yake bin mutum din. Yanzu kamar wanda yake ta lalata 'ya'yan jama'a, yana son 'ya'yansa su shafa, amma yana ta lalata 'ya'yan wasu. To sai Imamu Shafi'i ya ce inna zina dainun, ita zinan nan da kuke kuna jin daɗi dainun, bashi kuke ɗauka.
Wa in aqarratahu kana alwafa min ahli baitika fa alami. Abin kanka zai fada. Man yazni yuzna bihi walau bi jidarihi in kunta ya haza labiban fafhami. Yace wanda yake za ke lalata wasu, to za a zo a lalata nasa wata ran. To kaga akwai zunubin da yake da shi'umi, akwai zunubin da ko ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙi ne na Allah, ka ɗauka ka shiga ɗaki kai kuka ka ce iyafe ma. Akwai kuma zunubin da haƙƙin wani ne. To shi zunubi mai haƙƙin wani ya fi hatsari, saboda in ba wani ne ka je kuka daidaita da shi ba, dole aka je lahira sai ya zo gaban Allah ya ce a bi masa haƙƙinsa, kuma Allah ba zai yafa haƙƙi ba tunda ba nasa ba ne shi ma. Abin da za ka yi kawai shine in ka san ka cuci wani, ka yafe, ka nemi yafiyarsa ko ka biya shi, ko kuma kai ta aikin lada ka tara lada, tunda an je lahira da lada, ladanka shine akawun ɗinka, da shi za a dinga ɗiba ana biyan mutane. Mala, akwai wata ƙa'ida ta usulul fiqi da take cewa man ta'ajjala shan qabla aw irmani. Haka ne, wai wanda ya gaggauto abu kafin lokacinsa za a yi masa uquba da haramta masa abin. Wannan ai ba ana nufi ba kan zunubi ba ne ita wannan. Wannan kamar misali mutum ne ya siyo giya, sai aka ce masa musulunci ya haramta shan giya. Yace saboda me yasa musulunci ya haramta shan giya? Sai ce saboda tana, aka ce masa saboda tana bugarwa. Sai ce to in na samu wata kimiyya da za a cire bugarwa zan iya shan abata? Ma'ana an ɗiga mata gishiri ta tsinke kenan, ta tsinke ta daina bugarwa. Sai a ce a'a, ko ka ɗiga mata gishiri ta tsinke ba za ka sha ba. So da ka gagga, amma ka bari ita da kanta sai ta daina bugarwar, aka auna aka ga ba bugarwar, sai ka sha a baka, tunda bugarwar ce yasa aka hana sha. Amma kai ka zo ka cire bugarwar, to sai a hana, sai a ce ba za a baka wannan ba. Ko mutumin da ya hila, dabara, mutum ne ya zo ya tambayi akrama kalla me sharaɗin zakka? Sai malam ya ce masa cikar shekara, cikar mallaka da kuma cikar adadi, su ne sharaɗin zakka. Ma'ana sai kuɗin sun shekara, sai sun zama mallakinka ne, kuma sai sun kai adadin da shari'a ta ce, sannan za ka yi zakka. To sai zama yana da kuɗin da suka kai adadin zakkar, kamar mu ɗauka miliyan 2 ne suka isa zakka, kuma mallakinsa ne. Sai da ya bari saura kwana 3 shekara ta cika zakka ta zama wajibi a kansa, saboda sharaɗin cikon na ukun tamamul haul. Sai ce wa matarsa mu yi dabara, yanzu zan baki kuɗin nan gaba ɗaya, sai zama ni yanzu ban mallaki komai ba. Idan wannan kwanakin ya wuce, ke kuma sai ki bani abuna. Yanzu kika bani kuɗi na gaba ɗaya, yanzu na mallake su, sabuwar mallaka ce, da haka sai an sake jiran wata shekara. Ko mutum ne yake da awaki da maƙocinsa, shi yana da 40, shi yana da 40, kaga ko aka zo nawa za a fitar? Za a ɗau ɗaiɗai. Sai ce maƙocinsa, kaga gobe mai karɓar zakka zai zo, mu haɗe su guri guda, in ya zo sai ya ɗau ɗaya, tunda da 40 da 80 har zuwa 100 ɗaya ake ɗauka. Zaka sai suka yi mitin, sai suka haɗe su. Sa'i ya zo ɗaya, biyu, huɗu, biyar, shida, bakwai, 80, ce to a ɗau ɗaya, ɗau ɗaya. In ya tafi su ta raba kuɗin ɗayar, kaga sun samu sauƙin guda nawa? Guda ɗaya. To duk waɗannan shine ake ga wannan wayan. Yanzu kamar wani ɓarawo, faƙihi ne ɓarawo, sai ya sata ya sadaka. Sai Abu Hanifa ya same shi ya ce me ya faru? Sai ya ce ai fiƙihu ne. Ya ce in na sata ina da alhaki ɗaya, in na sadaka ina da lada 10, saboda man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. To da na yi sabo ɗaya an bani lada ɗaya, Da na aikin alheri 10 an ban lada 10, to kaga ina da tara kenan. Sai Malam Abu Hanifa ya ce masa, kai baka fahimta ba. Ice in kai sata kana da alhaki, in kai kyauta da kuɗin sata baka da lada. Saboda haka baka samu ladan can ba, kuma alhakin can yana da. Inna Allah ɗahibun la yaqbalu illa tayyiba. To kaga, to wannan shine abin da malamai suke nufi da man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. To haka shi sabo, kamar da na faɗa, shu'umin sabo shine mutum yayi tayi har ya kai lokacin da ba zai iya bari ba. To da shi sabo yana da matakai kusan guda biyar. Akwai yin farko, za ga mutum ya tsorata, yana ta firgici. In ya maimaita sai dan fara raguwa a zuciyarsa, muninsa yana raguwa. In ya tsara maimaitawa yana nan kuma sai ya saba, ya zama sai ya yi ma. To in ya saba kuma sai ya dinga faɗa da masu masa wa'azi ma kan ya bari. To ya kai ƙarshe kenan, ba ma ya son jin nasiha a kai. Ya ce kaga kabarinka daban, kabarina daban, ka ƙyale ni kawai, na san abin da nake, wai ya san abin da yake, a ƙyale shi. Don mutum ya kai wannan sai ka ce to Allah ya sauke, Allah ya shirye ka, ba abin da zaka ƙara akan wannan. To shine, to Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mun dace, Allah ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma bihamdika.
Malam, me hukuncin matar da ta ce in bai sake ta ba kamar ta rufe shi a ɗaki za ta kashe shi, kuma sai sake ta, kuma tabbas ɗin ita ta faɗa cewa in bai ba za ta mishi haka?
Matar da ta ce wa mijinta idan baka sake ni ba zan kashe kaina ko zan kashe ka, in ya sake ta sakin bai yi ba, bai yi ba, saboda wannan sakin ba a yi shi da daɗin rai ba, ko ba a yi shi da zaɓi ba, kamar an masa tilas ne, an tursasa shi ne ya sakin. To kuma saki ana son ka yi shi da daɗin rai. So dama da matarka ta ɗauko wuƙa, kai wallahi in baka sake ni ba zan kashe ka ko in kashe kaina, ka ce nawa kike so, ɗaya ko biyu ko uku, zaɓi da kanki, ka ɗauko takarda ka rubuta ka bata, kenan ta tafi. Kowane iri ne bai yi ba. Dama sharaɗin saki aya zama min mukallafin wa ikhtiyar, akwai da zaɓinka da daɗin ranka kai, laysa ala mustakrahin at-talaq. Imam Malik ya ce babu saki akan wanda aka tilasta shi, aka yi barazana za a kashe shi ko za a raunata shi in bai yi saki ba, yayi don tsoro, don tsoro yayi sakin, to wannan sakin ba a ƙirga a cikin saki. Wanda ita ce mas'alar da ta jawo ma aka jarabce Imam Malik a lokacin gwamnatin Abbasiya. Saboda wani ya zo ya ce, ya Imam, ina auren wata mata, sai ya zama tana da ƙani, shi kuma ƙanin yana shan giya. In ya sha giya sai ya zo gidana ya tafaffasa min kaya, sai na hana shi zuwa gidana. Sai danginta suka ce na raba zumunta, in ban ban shi ya daina zuwa ba za su ƙwace matar. Naƙi, sai suka zo min da barazana, suka zo suka taru, danginta suka taru a kaina, suka kewaye ni, kowa yana naɗa hannun riga, za ka sake ta ko ba za ka sake ta ba? Sai na ce na sake ta. Ta saku? Imam Ali ya ce bata saku ba. Ai wannan naɗa hannun rigar da ake ana za ka sake ta ko ba za ka sake ta ba, an maka, an tursa saka, to da ka bata saku ba. To kun ji yadda abin yake. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanaka.